Mala yake cewa abu na uku, khata'uhum fi makani sujudi sahau, kuskuren da masallata suke yi a wurin da ya kamata a yi sujadar rafkanuwa. Ya ce mafiya da yawa daga cikin masallata suna kuskure wajen bambance ina ne ya kamata a yi sujadar. Ya ce ikhtalafan nasu fi makani sujudi sahau, mutane sun yi saɓani akan bigiran da ya kamata a yi wannan sujada ta rafkanuwa. Faminhum man ja'alahu qabla salami mutlaqan, yace ciki akwai waɗanda suka sanya sujjadar nan ƙabali ce kai tsaye a yanke, ma'ana ko me ya faru kawai mutum zai sujjada ne qabla salam, kafin ya sallama. Wa humu shafi'iyya, yace wannan shine mazhabar yan shafi'iyya. Wa minhum man ja'alahu ba'da salam mutlaqan, yace daga ciki kuma akwai waɗanda suka sanya ta ta zama ba'da salam, bayan an yi sallama daga sallah, mutlaqan, a sake kai tsaye ba tare da bambancewa ba tsakanin ƙabli da ba'adi. Suka ce ko ragi akai ko ƙari akai, kawai za a yi mai sujada ƙabli, ba'adi. Ya ce wa amma ƙaulus sawab, amma magana da take ita ce daidai, in ji Malam Siddiqul Munshawi kamar yadda ya kawo a littafin Saqtal Musallin, ya ce huwa tafriq bainahuma, shine bambancewa tsakaninsu, baina ziyadati wan nuqsan, baina ziyadati wan nuqsan, tsakanin ƙari ko ragi. An mutum ya ƙari a sallarsa ko ya ragi, to me ya kamata ya yi? Wa shakku ma'al baqa'i alal yaqin, da kuma kokwanto, amma kokwanton kana da yaƙini. Kokwanto nake, shin na yi kaza ko ban yi ba? Ina da tabbacin dai na yi sujada, amma da ni sujada nan na dawo na zauna, ko kuwa kawai miƙewa tsaye ne? Kana da tabbacin cewa ka yi wannan sujadar. To in kokwanto ya dame ka, kawai sai ka ce to bari in dawo daga wannan yaƙinin nawa, shine sujjadar nan da na tabbatar na yi, na tabbata na yi sujjada, sai ka dawo kanta, sai ka ɗora sallarka da kan wannan. Kaga ka yi gini akan wani yaƙini wanda kake da shi tuntuni. Ina fata an gane. Sai kuma aw shakku ma al bina al yaqin, aw shakk ma at taharri. Akwai ashakku ma at taharri, duk da bai kawo shi ba nan, amma akwai ashakku ma at taharri. Kokwanto ne amma zaka kirdaji abu, baka da wani yaƙini, ka manta ma ka yi sujjada ko baka yi ba, sai ka kiyasta sanda na shigo sallah na tabbatar mutane suna ruku'u ne, to na tabbatar na samu wannan ruku'un, kuma daidai lokacin da na samu wannan rafkanuwar ai an kai lokacin sujjada, sai ka gine sallarka akan cewa to kayi sujjada. Fattaqullaha masabatum, kayi mantuwa, iya abin da zaka iya yi kenan. Ina fata an gane. To wannan shine. Sai kuma bayanin da malam zai mana, yace fa idza kana sahwu nuqsanan, idan ya kasance sujjada sahawunmu, rafkanuwa, mantuwa da mutum yayi a sallah ta kasance daga ragi ne, ma'ana mutum ragi yayi a cikin sallarsa, ka rage wani abu daga cikin wato rukuni daga cikin rukunan sallah. Sai malam ya ce kaman sallar isha thalatha raka'at, kaman wanda ya sallar isha raka'a uku. Sallar isha raka'a nawa ce, Khalid? Raka'a nawa ce? Raka'a huɗu. To sai mutum ya raka'a uku, yanzu yayi me? Yayi ragi a cikin sallarsa ta isha. Aw shak ma'al bina al yaqin, ko kuma yayi kokwanton amma ya gini akan yaqini. Ɗaya yake da kayi ragi a sallarka, ka tabbata kayi raka'a ukun nan, kana da yaƙinin ta, so duk abin da zaka ƙara gini ne akan wannan yaƙinin. Kana tunanin na yi raka'a uku ko na yi ta huɗu kuwa, kai kamar na yi, kai kamar ban yi ba. To sai ka nemi yaƙini. Yaƙinin ka shine mai raka'a ukun nan, kana da confirmation, tabbacin kayi wannan raka'a ukun, sai kai gini akan wannan raka'a ukun. To idan mutum irin wannan yayi, sajada qabla salam, sai yayi sujjada qabali, sujjada da ake yin ta kafin a yi sallama kenan. Idan mutum ya yi annaqusu, ragi, ya rage wani abu a cikin sallarsa, to abin da zai yi shine zai yi sujjada ne Qabla salam. Qabla salam, sujjada kafin yayi sallama. In ya gama tahiyyarsa ta ƙarshe a cikin sallah, a madadin yayi sallama sai ya sujjada guda biyu, ya sujjada, ya ɗago, ya sake wata, ya ɗago, sai ya sallama. Shikenan, ya yi facin wannan abin da ya yi. Ina fata an gane, ya gyara matsalar da ya samu a cikin sallarsa. Sannan a shakku da muka faɗa, ko kwanto, amma kana da yaƙini, shi ma sai kai sujjada qabla salam. Ka samu kokonto amma kana da wani abu da kake kansa ne yaƙini. Ina tunanin tabbas ko na ƙara ko ban ƙara ba, amma na tabbata da na yi kaza. To wannan kazan da kai a kansa zaka gina sallarka. Ragowar abin da ka ci ko kuma sai ka cika tasu, bayan ka gama sai ka yi sujjada kafin kai sallama. Ragi kenan, an naqsu, sai ai sujjada qabla salam. Haka nan ashakku ma bina al yaqin, sai ai me? Qabla salam. Wadih? An fahimta ko? To, sai abu na biyu, az-ziyada. Wa idha kanat ziyadatun, a cikin karatun mu an duba, ya ce idan ya kasance ƙari ne, kayi wani ƙari a cikin sallarka, ka ƙara wani abu wanda baya cikin sallarka, aw shakma at-taharri, ko kuma ka samu kokonto a cikin sallarka amma baka da abin da zaka gini a kansa ne yaƙini. Wallahi ban sani ba raka'a nawa ne kwata kwata ka tuna. To sai kai kirdado, shine at-taharri. Kirdado shine hadisi Annabi sallallahu alaihi yake cewa wala yazal ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdajen ƙarya. Duk inda ƙarya take zai tunano inda take je, sai Allah ya rubuta shi cikin littafin maƙaryata. Shine at-taharri, ka kirdajen abu. Sai ka kiyasta daga zuwan ka masallaci raka'a nawa ya kamata a ce ka samu a cikin sallarka. Ana haka ko ba haka ba? Ana yawan yin haka, mutum ya zo ya sallah ya rasa ma raka'a nawa yi. Yanda za a zo a ce kowa sai ya faɗi abin da imam ya karanta mana a sallar magriba ɗin nan, za a ba kowa kuɗi masu nauyi, ba lallai kowa iya tunawa ba, an manta. So mutum zai iya shigowa sallah, ya fara sallah, sai an yi sallama ya rasa raka'a nawa ma yi. Da Allah ana yi ko ba yi? Ka tashi zaka ramo sallah amma ka manta ma raka'a nawa kai gaba ɗaya. Ana yi ko ba yi? Maybe ku ba lallai ku iya tunanowa ba, amma waɗanda suke yan dattijai manya za su iya tunanowa, ko ba haka ba? Don da yake akwai abubuwa da yawa na nauye-nauyen rayuwa, ga wahala yau da gobe, ga corona, ga waye ga waye, ga tunanin me za a ci a gida. To zai iya zuwa ma ya yi sallar bai ma san raka'a nawa ya sallata ba. To irin wannan ba zai ce kawai bari ya sake sabuwar sallah ba, a'a, ba sai ya sake sabuwar sallarsa ba. Abin da zai yi, sai ya yi sujjada, sai ya ciko abin da bai samu ba, sai ya kirdajan, ya kiyasta raka'a nawa ya kamata a ce ya samu. Ai Allah ake wa sallar, ya karɓa a haka. Fattaqullaha mastata'tum, Allah ya ce gwargwadon yadda ka sami iko haka zaka ji tsoron Allah. Ina fata an gane. So idan mutum yayi wannan sujjada ya kirdajo, ina tunanin dai daga zuwa na zuwa yanzu raka'a ɗaya na samu, to sai ya ƙaro raka'a ɗayan da bai samu ba misali. In ya ƙaro ta sai ya dawo ya yi sujjada ba'da salam. Saboda haka da ziyada, ƙari kenan, za a yi ba'adi ba'da salam, zai yi sujjada ba'da salam. Ba'da salam. Haka nan idan kirdado ya ba shi da yaƙini, nan ma zai yi sujjada ba'da salam. Ina fata an gane. Yawwa. Saboda haka idan mun gane yanzu za mu iya canjawa zanen namu salo, ko ba haka ba? Da annaqusu, ragi kenan, da kuma ashakku, kokonto, amma ka samu yaƙin da zaka gina sallarka akai, zaka yi me? Qabla salam, qabli. Da aziyadatu, ƙari kenan, da ashakku ma at-taharri, za a yi sujada me?
Ba da salam, bayan an yi sallama. Ta.